Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkan ku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Fina 'yar ƙauye, kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ya faru shine roƙar Habiba Maryam ta yi akan ta je ta gaya wa boka matsalar. Nan ko Habiba ta karɓa ta je gunsa, ya ba ta maganin ya ce ta tabbatar Marwan da Nafisa sun ci maganin a abinci. Ta ce to, ya ce idan har suka ci to wallahi aure tsakaninsu ya ƙare, sannan ita Nafisa hauka za ta yi. Ta so ta gaya wa Maryam shine fatan indomi da kwai. Maryam ta ce bacci kuma? Ayya, ya kamata ta ci abinci tukunna. Ba ta bar cikinta da yunwa ba. Ya ce wai, wani abincin? Waye zai ci wannan abincin? Gabanta ya faɗi. Ya ce ni dai kan ba zan ci ba, ban sani ba ko ita. Hankalin Maryam in yayi dubu ya tashi, cikin kissa ta je ta zauna gefen shi ta ce, haba honi, yanzu shikenan ni na daina yin abinci ka ci dan Allah? Ka taimake ni ko cokali biyu ne ka ci. Ka faranta min kenan. Ya ce wallahi ba zan ci ba. Ba sai na faɗa miki ba, kin san abincin Fina shine kaɗai wanda zan iya ci. Ya ja tsaki. Shikenan, ta san tun da ya rantse ba zai ci ba. Ranta ya ɓaci ta sa kuka da gudu ta yi bedroom. Ya ƙara jan tsaki. Dan gaskiya yunwa yake ji. Ɗaukar key ɗinsa ya yi, ya je hotel sai ya ga abincin bai mai irin ƙamshin na Nafisa ba. Amma haka ya ɗan cakala, bai ƙoshi ba ya bar musu, ya siya ma Nafisa don ya san za ta buƙata. Har ya dawo bata tashi ba, ya ajiye mata ya fita. Yana jin kukan Maryam ya share ta ya shige bedroom ɗinsa. Sai kusan bayan isha sannan Nafisa ta tashi, ta ko tashi da yunwa, ganin abinci yasa ta gane odar su Marwan yayi. Ta cika cikinta, sannan ta sa kayan baccinta, haɗe da feshe jikinta da turare, sannan ta ƙara komawa baccinta. Can cikin baccinta ta ji Marwan yana ɗan jan ƙafarta, alaman ta farka, ta buɗe idonta a hankali. Ya ce haba mai Fina, cikin sanyin murya ta ce menene yaya? Ya ce kusan 10 kenan, ba za ki tashi ki dafa min wani abu ba? Ta ƙarasa buɗe baki. Ta ƙarasa buɗe idonta baki ɗaya ta ce, ina har ka ci abinci, har ka kawo min. Ya ce ba girkin da zai gamsar da ni Fina in ba naki ba. Cikin sauri ta ture bargon jikinta, ta tashi, kicin ta shiga, ya bi ta da kallo. Ta mai kyau sosai, cikin kayan bacci riga da wando, amma shara-shara ce. Yana kallon komai a jikinta, don ko breziya bata sa ba, shi yasa dukiyar shanunta suke karo da juna. Ya lumshe ido, tuni sha'awar shi ta tashi, shi kuma sannan kuma hankalin shi ya tashi, a haka ya je dining ya zauna. Dankali ta fere cikin sauri ta soya, gefe guda kuma ta tafasa kwai haɗe da tumatir da albasa da ɗan magi da kori amfur ta soya kwan ya yi burbuɗi sannan ta ɗauki wannan dankalin ta zuba a kai. Ta ƙara yanka tumatir da ɗan citta da ya ɗan yi 'yan mintuna ta sauke ta juye mai sannan ta haɗe mai ti ta kawo mai. Idan shi ne ta ga yayi ja. Za ta yi magana ya ce thanks my Fina. Ta ce yaya na? Bacci? Ta faɗa cikin jan hankali. Ya ce ko dai kin sha maganin bacci ne? Ta ce a'a wallahi ina ganin gajiyar hanya ce. Ya ce to zauna. Zauna na gama ci da kaina zan kai ki bed ɗin. Ta zauna. Yana cin abincin yana kallonta. A haka ya gama ya kai kayan kicin. Sannan ya miƙar da ita ya rungume ta sosai. Tuni bacci ya nemi waske mata. Ya ce I love you. Ya kama bakinta, ki sosai ya mata, duk jikinta ya mutu. Zuwa can ya ɗauke ta cak ya kai ta gado. Ya fara raba ta da riganta. Subhanallah ya ce, don ganin dukiyar fulaninta. Sam, ta kasa hana shi akan abin da yake son aikatawa. Don ta lura yayi nisa. Ya fara shan su cikin wani salo, kuka ta mai ya share ta, amma ya tsaya. Da yayi kamar zai share ta amma ya tsaya. Rungume ta yi yana cewa don Allah Fina, ki bar ni na yi. Ta ce ni a'a. Zai ƙara magana ta ƙara sa mai kuka. Shiru yayi, can ya ce, sai yaushe zaki bani? Ta mai shiru. Baya son takura mata, amma ya san idan har ta kai shi bango za ta ji ba daɗi. A hankali ya kwantar da ita ya fita. Maryam ya gani a bed ɗin shi, ya yi mata murmushin dole, don kamar ta sani yana buƙatar ta. Ita ko ganin da ta yi yanzu fa santa ya ragu a zuciyar shi, don haka fushi ba nata ba ne. Shi yasa ta sauko, amma da bakin cikin kin cin abincinta da suka yi. Nafisa ko Marwan ya tafi ya barta da tunanin shi. Sam sai ta ci ta kasa nutsuwa. Da shi ta kwanta a ranta. Maryam ta kira ta gaya Habiba ba su ci abincin ba. Ta ce kai, Ba kya jin magana Mary, wallahi da ni ce, fita zan yi daga harkan 'yan iska. Gaskiya ke tunani. Ta ce ina son Marwan Habiba, so mai tsanani. Ta ja tsaki ta ce gaskiya na fara kishin shi, ki fita daga harkan su don Allah. Ta ce gaskiya sai na yi tunani. Ta ce to na ji mai kyau. Dan ma kin ƙi ne, amma ga maza nan waɗanda sai kin dirje kin zaɓa son ranki. A haka komai yake ta tafiya kullum Marwan da salon da yake zuwa wa Nafisa. Sam ya fitine ta, amma duk da haka bata ba shi haɗin kai ba, har hutunta ya ƙare da ƙyar ya bar ta koma school ɗin. Dan sanda ta yi mishi kuka sosai, sannan ya kai ta da kansa, kafin ya bar ta a school ɗin ne ya ce zai yi maraicin, ya ce zan yi maraicin ki mai Fina. Ta ce ba ga Anti Maryam ba, ya watsa mata wani kallo da sauri ta sunkuyar da kanta. Ya ce kuma fa kin tuna min. Ta kalle shi, ya ce ƙwarai, don duk abin da na rasa a gurinki ina samu a gunta. Ƙarara ya hango kishi a fuskarta. Ta murɗa ƙofar motar don ta fita amma ta ji a kulle. Cikin jin haushi ta ce, ka buɗe min na fita. Ya ce laifin me ne lokaci ɗaya kika ɗaure min? Kin ɗaure min haske na, wato fuskarta. Ta ce ni dai ka buɗe min. Ya juya ta jikinsa yana mai cewa, I'm sorry my Fina, ban son ɓacin ranki. Please ki sake min fuskarki. Ta turo baki ta ce, ni dai ka daina min zancen Anti Maryam, dan Allah. Ya ce ke fa kika fara. Ta ce to na daina, kai ma ka daina. Ya ce to na daina Fina. Ya fara kissing ɗinta da ƙyar ya sake ta. Ya ce ki sa a ranki hutun gaba sai kin bani hakkina. Shiru ta mai ya buɗe mata ƙofar ta fita. Sai ga Nafisa na mai bye bye ya ja motarsa. Tsayawa ta yi cak a gun. Safiya da Halima ne suka dafa ta. A firgice ta kalle su. Ta sakar musu murmushi, Safiya ta ce, kamar baki so rabuwa da shi ba. Ta ce ƙwarai ba yanda zan yi ne. Halima ta ce na zata Ammar ne. Ta ce ya Marwan ne. Safiya ta ce mu je ciki ki sha labari. Baki ga Halima cikin farin ciki ba? Ta ce ai kam. Suka yi ciki, a nan ta ga Sauda ta ce shegiya kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ta ce ba na son sharri. Halima ta dafa ta da cewa na yi farin ciki sosai da samun lambar Ammar. Gaskiya ya haɗu sosai. Duk lokacin da na so jin muryan shi sai na fake da ke. Ina son shi Nafisa, ki taimake ni. Ta kalle ta a zuciyar ta ce duk ciwon mu ɗaya amma ni na fara fita.
A fili kuwa ce mata ta yi, da me zan taimake ki? Ta ce yauwa, ina so duk zuwan da zaki yi, ki dinga cewa Ammar ya kawo ki. Haka idan zaki koma, ya dinga zuwa ɗaukar ki. Za ta yi magana Safiya ta ce, ni ko na fi son ya Marwan. Na fi son ya Marwan ya zo ɗaukar ta, don yana burge ni, kuma gaskiya tun da na gansa na ji gabana ya faɗi. A gigice Nafisa ta katse ta da cewa, kina son shi kenan? Ta ce gaskiya ban sani ba. Tukuna. Tashin hankali. Nafisa ta shiga cikin sanyin murya ta ce, shi yana da mata har biyu kuma suna tsananin son shi. Don Allah Safiya, kar ki so shi. Ta ce ba zan ce miki komai ba yanzu saboda ban fara tunanin shi ba. Hakan ya nuna soyayyar shi bata kusanto ni ba, amma gaskiya idan zan dinga ganin sa sosai zai shige ni. Cikin takaici ta ce, bakin ce ba za ki yi soyayya yanzu ba? Ta ce eh, amma kin san shi so baya shawara. Sannan ba a cin fariya a kansa. Saboda ta ce, ya na ga yanayinki ya canja Nafisa? Ki rabu da su, kar abin ya dame ki. Halima ta ce, muguwa, dan ke baki faɗa ba ko? Ta ce ni kuwa na faɗa tarkon so, tunda duk na riga ku shiga cikinsa, ni na sanya yake. Ta ce ni ba wannan ba, Nafisa ki taimaken Ammar ya dinga kawo ki, sannan ya dinga ɗaukan ki. Ki rabu da Safiya har yanzu da sauranta.
Tunda bata fara tunani ba.
Nafisa tashi ta ce Halima, da wuya Ammar ya yadda ya dinga zuwa kawon da ɗauka ta, amma zan miki ƙoƙari insha Allah. Ta rungume ta tana cewa, thanks my sis, saboda ta ce gaskiya so ya miki mugun kamo Halima. Ta ce eh, fata na ya so ni, ke ni fa ina ga zan je gidan antina a Kano don kawai in dinga ganin sa. Saudat ta yi dariya ta ce Allah ko? Ta ce wallahi. Nafisa a wata anguwa kuke? Ta ce Nasarawa. Ta ce dan Allah ni ma antina a nan take, amma jerin unguwar manya manya take aure. Ta ce okay, komai zai da sauƙi kenan. Ta ce ƙwarai, kai amma na ji daɗi. Saudat ta ce su Halima kullum za a yi baccin farin ciki kenan. Ta ce sosai ma. Safiya na jin su amma sun bata da niyyar yin magana. Karatu suka yi sosai, amma sam Nafisa bata tare da nutsuwanta, don wallahi bata son Safiya ta so Marwan.
Dukkansu sun lura da wannan dawowar tata akwai abin da yake damunta. Sukan ce, "Wai me yake damun ki ne?" Nafisa takan ce ba komai. Sukan ce, "Shine zaki zauna kina tunani?" Sai ta ce, "Ina tunanin mahaifiyata ce." A nan ne ma suka san ita marainiya ce. Marwan ne zaune a ofis ɗinsa yana tunanin Nafisa. Hakika ƙaunar da ta mishi mugun kamu, gashi ya lura yarinyar nan za ta bashi wahala. Aminu ne ya shigo, ya ce, "Kai nake nema, amma shiru." Ya ce, "Kai dai bari, ina cikin wani hali wallahi." Ya ce, "To, ina jin ka." Marwan ya ja tsaki ya ce, "Wallahi son yarinyar nan ne ya yi min mugun kamu." Ya ce, "Wata yarinya?" Ya ce, "Fina." Dariya ya kama Aminu ba tare da ya shirya ba. Abin ko ya ba Marwan haushi. Ya ce, "Amma wallahi kai mutumin banza ne." Ya ce, "Na tuna lokacin da kake cewa ba ka santa. Ka tuna?" Ya watsa mai harara, cikin dariya ya ci gaba. "Har na ce ma gaba za ka so ta. Ka ce kai bari fa, Maryam ce a zuciyar na. Ka tuna?" Cikin jin haushi ya ce, "Please Aminu, be serious, wallahi ina cikin wani hali." Aminu ya gyara kansa ya ce, "Ka san har fa. Ka san hanya ta farko ai." Ya ce, "Wace hanya ce?" Ya ce, "Tukuna dai. Kaga, mu samu baby girl ko baby boy. Ina maka fatan sa'a." Ya ce, "Bayan wannan hanyar ina son son ta ya ragu a raina, don wallahi Aminu ganin ta kawai yana jefa ni cikin bala'i." Ya ce, "Tab, idan kuma baka ganta ba nan ma masifa." Ya ce, "Wallahi haka abin yake." Nan suka ci gaba da tattaunawa, inda shi ma Aminu yake gaya wa Marwan irin 'yan matsalolin da yake fuskanta, suka ba wa juna shawara. A nan ne ma yake ce mai Zakiya ma tana son ya kai mata Nafisa. Ya ce, "Yanzu ne kaina ji nake kamar na janyo hutunsu, haka nake ji." A zaune suke suna bitar karatu. A halin yanzu sam Nafisa bata cika magana ba, don duk a tsorace take da Safiya. Wata ta shigo ta ce, "Nafisa, shugaba na kiranki." Ta ce, "Ga nan tafi." Halima ta ce, "Mu je ko Amir ne ko Amar ne?" Ta ce, "To." Ko da suka je ya ce mata, "Yayanki ne yake son magana da ke." Suka zauna, sai gashi ya kira. Ta yi waje, Halima ta bita. Muryar Marwan ta ji yana cewa, "Maifina." Cikin jin daɗi murya ta ce, "Na'am yayana." Wani sanyi ya ji shi ma ya ce, "Kina wani hali ne?" Ta ce, "Na ɗaya ina halin karatu, na biyu ina halin tunaninka yayana." Ta ce, "Good." Ya ce, "Good, ya yi kyau. Yaushe ne ma za ku yi hutu?" Ta ce, "Nan da one week." Ya ce, "Ya yi, don gaskiya ina buƙatar ki." Ta ce, "To, me zan yi?" Ya ce, "Mai na komai ma. Don Allah, ki gaya min kalma ɗaya da zan ji daɗi." Ta ce, "To Allah ya kare ka ya kuma bar min kai." Cikin wata murya ya ce, "Kina son kasancewa da ni ne?" Ta ce, "Hmm." Ya ce, "Ki yi magana." Ta ce, "Sosai ma." Ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Hmm." Ya ce, "Idan ma baki faɗa ba, za ki shigo hannu ne." Cikin mamakin ta yi ta tsinkayen muryarta da cewa, Ina son kasancewa tare da kai yayana. Ba na son ka dinga nesa da ni." Ya ce, "Ni ma haka mai Fina. Wallahi ba na so ko kaɗan ki nesa da ni. Ko yanzu ji nake kamar in zo in ɗauke ki." Da sau ta ce, "A'a yayana, ka yi haƙuri." Shiru ya yi, ta ce, "Ka yi shiru." Ya ce, "Na rame Fina sosai." Ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Rashin ki, rashin abincinki." Ta ce, "To sha kurminka mai di." Ta yi saurin yin shiru. Ya ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Sai kin maimaita." Ta ce, "Ai ka ji." Ya ce, "Ban ji ba." Ta ce, "Mai di." Ya ce, "Sunan yayi mun." Ta ce, "To shikenan." Ya ce, "Ba ki son hiran ne?" Ta ce, "Ai bana gajiya da hira da kai yayana." Ya ce, "Mai di dai ko?" Ta ce, "To mai di." Ya ce, "Ina son shan bakinki mai daɗin tsotsa." Shiru ta yi. Ya ce, "Baki ji ni bane?" Ta ce, "Ni ma haka." Ta katse wayan cikin jin kunya. Halima ta ce, "Ba shi bane ko?" Ta ce, "Eh, ya Marwan ne." Ta ce, "Anya ba soyayya kuke da shi ba?" Ta ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Gane ne na yi duk jikinki ya mutu." Ta ce, "Hmm." Halima ta taɓe baki ta ce, "Oho, ohon miki, amma ina baki shawara, in dai soyayya kuke to ki riƙe shi da kyau. Dan ba namijin yarwa bane, ke kanki kin san ya haɗu. Ni dai ba na wurin kira Ammar, kin gane? Sai ki ce kawai kin kira shi ne." Ta ce, "Ai ban da nambar sa." Ta ce, "Naki wasa ne." Tsaf na riƙe ta a kwakwalwata. Allah ya sa da yana da kuɗi a wayan. Aiko ta samu da kuɗi a wayan. Amma har sau biyu suna kira bai ɗauka ba. Na ukun ne ya ɗauka. Nafisa ta ce, "Ambar." Yana jin sautin, tana jin sautin dariyarsa. Ya ce, "Yau kuma kin dawo da Ambar ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To ya karatun?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Ni kuma aka tuna yau?" Ta ce, "Eh, duk da Halima ma na son gaishe ka." Ya yi shiru, can ya ce, "To ba ta." Halima ta rintsa ido, da murna take bin wayan. Ta ce, "Barka da rana." Ya ce, "Barka Halimat." Wani daɗi ya kama ta.
Sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Kin yi shiru, ko kina son hana jin muryanki mai daɗin sauraro?" Waro ido ta yi tare da neman nutsuwar cikin siririyar murya ta ce, "A'a." Ya ce, "To ina jinki, hira nake so ki min." Ta ce, "To, ni me zan ce?" Ya ce, "Ki nutsu, mai Limat." Ta ce, "To, mai Amar. Yauwa, nambar ki ce wacce kika kira ni?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Good, zan kira ki in kin koma hutu." Ta ce, "To." Ya ce, "Ki kula min da kanki tare da kula min da antina Nafisa." Ta ce, "To." Ya kashe waya. Wani wawan tsalle ta yi ta rungumi Nafisa tana cewa, "Na gode Nafisa, kai Ammar yayi, ina son shi, ina son shi Nafisa." Ƙwalla ƙara Nafisa ta yi don gani take son da Halima take wa Ammar kaɗan ne cikin son da take wa Marwan. A haka suka samu hutu, jikin Marwan na rawa ya je ɗauki Nafisa. Tun a mota ta tabbatar da cewa mijin nata ya yi missing ɗinta. Ko da suka isa gida, da ƙyar ya barta ta yi mai abinci cikin hankalinta don duk ya rikirkita ta da irin nashi salon. Maryam ta ja tsaki don ta ga lokacin da suka shigo, ta ce, "Sheku kawai. Duk dai zumuɗin Marwan, na san ba za ka karya min alƙawarin da kai min ba, sai dai ka yi na zumuɗin. Sai dai ka yi zumuɗin cin abincinta." Ta ja tsaki, ta sauke labulen windon nata. Marwan kowa hankalin shi baki ɗaya ya koma gun Nafisa. Dawowar shi kenan yanzu daga sallan Isha, ko sashin Maryam bai yi ba ya shige fatin Nafisa. Daga shigar shi ya fara rikita ta. Yanzu ma haka abinci take zuba mai, amma duk ya kafe ta da ido. A haka ta gama ta zuba mai komai, tana niyyar zama ya ce, "Zo nan mai Fina." Cikin yanga ta je ta ce, "Gani." Ya janyo ta jikinsa. Ya ajiye ta kan cinyarsa sannan ya manna mata kiss. Ya ce, "Kin yi kyau sosai mai Fina." Ta kalli kanta, riga da siket ne na kanti a jikinta. Ta mai da kallon ta kanshi ta ce, "Kafi ni yin kyau mai di." Ya ce, "Idan ina kallon ki Fina, ba na taɓa ganin kyan wani abu bare kaina." Ta ce, "To na gode, ka ci abincin kar ya yi sanyi." Nan ko ya fara cin abincin cikin farin ciki da annashuwa har ya ƙoshi. Nafisa ganin ta dare dare akan cinyar shi sai hakan ya mata daɗi. Ta ƙara langwabewa a jikinsa. Ya ce, "Wallahi mai Fina kin gama da ni." Ta ce, "Me yasa ka faɗi haka?" Ya ce, "Zan gaya miki amma ba yanzu ba." Ta ce, "To." A hankali ya ɗauke ta cak ya kai ta kan gado. Cikin muryar raɗa ya ce, "Ki tashi ki yi alwala, kin ji ni? Ki jira ni." Yana faɗin haka ta bi shi da kallo. Ita dai ta san ta yi sallar isha. Amma haka ta tashi ta yi alwalar. Ta yi alwalar ta zauna a gefen gado. Marwan part ɗin Maryam yayi, yana tunanin ya zai yi mata dabarar da za ta bar shi zo ya kwana ɗakin Nafisa. Ya same ta tana chatting, ya ce, "My love, yaya ne kan?" Ta ce, "Ka gama ɗaukin dawowar Nafisan ka dawo gare ni?" Cikin murmushi ya ce, "Tab, me aka yi da maza?" Ta waro ido ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Mantawa na yi, ashe ke ba Bahaushiya ba ce." Ta ce, "To ni mece ce?" Ya ce, "Ki ba kanki amsa." Ta ja tsaki ta ce, "Baka ji abin da na ce ba?" Ya ce, "Na ji. Amma har yanzu ban gama ɗaukin nata ba gaskiya." Cikin jin zafin furucinsa ta ce, "To ka koma gunta ka kwana mai, in ya so ka shekara." An zo wajen, Marwan ya ce a ransa. Dan abin nema ne ya samu, ya ce, "Oke. In shekara kika ce ko?" Cikin tsiwa ta ce, "Har gaba ma da shekara." Ya ce, "An gama. Makomarki ce." Yana faɗin haka ya yi bedroom ɗin shi, wanka ya tare da alwala, ya sa kayan baccinsa ya fito. Ƙofar fita ya nufa ba tare da ya kalle ta ba. Maryam ta ce, "Dakata." Ya ciyo da kallonsa kanta, bedroom ɗinsa ya ga ta shiga. Har da hannunsa kawai yayi yana jiran fitowarta. Ta ɗan daɗe kaɗan, can ta fito da wani babban akwatin kaya, ta dire a gabansa, ta ce, "Gashi nan, rabin kayanka na ɗebo maka. Ka tafi ɗakin Nafisan, idan kana da zuciya, ko sashi na kar ka ƙara kalla." Still ya ɗan yi murmushi ya ce, "Duk makomarki ce." Ya kinkimi kayansa ya yi part ɗin Nafisa, yana cewa, "Gobe ki haɗa min sauran ma." Da baƙin ciki ta hankaɗa ƙofarta ta kulle. Cikin kuka ta kira Habiba ta gaya mata abin da ya faru. Cikin dariya sosai Habiba ta ce, "Dalla ki daina kuka, wallahi ba ƙaramin burge ni kika yi ba, gobe ki tarkata mai kayan shi tas ki bashi, ki share 'yan iska." Maryam ta ja numfashi ta ce, "Ba na fa son wani abu ya shiga tsakaninsu, don idan hakan ya faru ban san yadda zan yi ba Habiba." Habiba ta taɓe baki ta ce, "Kar ki damu don Allah. Ni ina da tabbacin Marwan ba zai karya miki alkawari ba." Ta ce, "Ni ma ina ɗan tunanin hakan, amma ganin zumuɗinsa a kanta ya sa na fara shakku." Ta ce, "Please my sweet,
Ki kwantar da hankalinki, na san ba zai yi baccin farin ciki ba yau, don tunaninsa kafke ce. Kar ki manta, ba ƙaramin so yake miki ba, wallahi sai dai kawai ya manne ma Nafisa don cin abincinta. Maryam ta ɗan yi shiru, can ta ce kuma fa. Ran Habiba fes ta ce good sahibata, yanzu tunaninki ya fara ja. Nan hirar tasu ta koma ta masha'arsu. Nafisa ko ganin Marwan da kaya abin ya bata mamaki. Tana kallon shi yana jerawa a durowa. Sanda ya gama ya ce, tashi mu yi sallar ko? Da suka idar, ya kama kanta ya mata addu'a tare da tambayar ta yadda take tsarkinta. Ta so nuna kunya, ya ɗaura fuska, nan ta shiga gaya mai, kuma ya ji su yanda ya kamata. Zuba mata madara yayi, ya bata ta karɓa, ta sha kaɗan ya ce, ki shanye don ina son ki sha ta da yawa. Ta dai sha yanda ya dace, ya janyo ta jikinsa ya fara kissing ɗinta. Daga nan fa ya fara zarcewa kissing ɗinta yayi sosai. Ta kowane lungu da saƙo ya kai hancinsa ƙanshin turare yake ji, lokacin da ya kai bakinsa kan dukiyar fulaninta, kaɗan ya rage ta some. Sanda ya sha su san ransa sannan ya faɗa uwa uba, a nan ne Nafisa ta kicinye. Ta ci kaniyanta. A ganinta, ƙarara ta ga rashin imanin Marwan, ta sa mai kukan azaba. A san take sa masa kukan azaba, a sannan yake sa mata kukan daɗi, don san da ya sumar da ita. Lokacin da ya samu nutsuwa ba ƙaramin firgita yayi ba da ganin aikin da yayi. Gashi kuma ta so mai mai. A rikice ya sure ta zuwa toilet, jin ruwan zafi a jikinta ya sa ta farfado. Aiko tana haɗa ido da shi ta fashe mai da kuka, bai kula ta ba. Ya tara mata ruwan ɗumi ya saka ta. Wani ƙara ta sake mai, ya yi saurin matse ta a jikinsa. A haka ya samu ya gasa ta sosai. Ya bar mata ruwan tsarki da ruwan wanka ya fita. Canja zanin gadon yayi ya zauna yana jiran fitowarta. Ita ko ta gama wanka, kawai ta ki fitowa ne don ganin ta kasa tafiya yadda ya kamata. Jin shirin ya yi yawa ya sa shi shiga toilet ɗin. A tsorace ta kalle shi, ya ce ya dai? Ta kalla mai harara. Ya yi kalan tausayi ya ce, menene? Ta ƙara mai harara. Cikin kuka ta ce, ni na kasa tashi. Da sauri ya ɗauke ta. Ya kai ta kan gado, haɗe da manna mata kiss, ya shiga toilet ɗin shi ma don tsaftace kansa. Bayan ya gyara kansa, sallah ya shiga yi, yana zubo addu'o'i yanda ya samu Nafisa. Bayan ya idar da sallah ya hau kan gado, ya janyo ta jikinsa. Aiko kamar jira take ta ƙara fashe mai da kuka. Ya rungume ta sosai cikin kunnenta ya raɗa mata. Kin yi fina, wallahi ƙaunarki da sanki za su iya zautar da ni. Tunda nake a rayuwata, ban taɓa samun cikakken farin ciki kamar na yau ba. Ya yi mata kiss, ya ci gaba da cewa, ki taimake ni ki daina kukan nan, wallahi ina jin shi har cikin raina. Ci gaba da kukan ta yi ya ce, oh Allah, yanzu me kike son na yi miki ki daina kukan? Bata kula shi ba. Shi ma shiru yayi yana sauraron kukan nata wanda a yanzu yake jinsa yana shiga cikin ransa. Dan yana jin shi da zafi a ransa sosai. Can ya ji ta yi shiru. Ashe bacci ne ya awon gaban da ita. Ya gyara mata kwanciya a jikinsa. Kowane motsi ya ji sai ya ƙara ƙanƙame ta. A haka asuba ta yi, ya tashi ya yi alwala ya tafi masallaci. Nafisa jin ta daina jin ɗumin Marwan ta farka ganin lokacin sallah ne. Ta tashi da ƙyar ta yi alwala ta yi sallah. Tana cikin yin salati ne ya shigo, ganin har ta yi sallah ya yi mata murmushi ya zauna kusa da ita da Alkur'ani a hannunsa yana karantawa. Ta gama nata ya miƙa mata Alkur'anin ya ce, ki karanta sannan mu koma ko? Kallonsa kawai ta yi ta karɓa. Toilet ya shiga ya wanke zanin gadon. Bayan ya wanke zanin gadon da ya ɓaci sannan ya kwanta a gadon yana sauraron muryanta mai daɗi. Ya yi mamaki yadda ke karanta ayoyin don muryanta yana da daɗi. Can ta yi shiru alaman ta idar. Ya ko sauko ya janyo ta jikinsa cikin kuka ta ce don Allah yaya na ka bar ni. Yanayinta ya nuna mai gaba ɗaya a tsorace take da shi. Ya ɗauke ta ya kwantar da ita sannan ya sake rungume ta. Ya ce, ba zan miki komai ba mai fina, Allah ya miki albarka. A zuciyarta ta amsa da amin, bacci ya kwashe su. Misalin ƙarfe 9:30 suka tashi, da sauri Marwan ya yi wanka ya shirya. Dan tun da yake bai taɓa makara irin na yau ba. Abin ya bashi mamaki yadda ya ga Nafisa ta haɗe mai abinci. Cikin tsokana, bayan ya fara ci ya ce, ashe dai amaryan tawa ban wahalar da ita da yawa ba. Ta turo baki, abin ya burge shi ya ci gaba. Kin ga yau ma sai na ƙara ko? Bar mishi dining ɗin ta yi, ya bi ta da kallo. Ganin yayi tafiyar ta ya canza, murmushi yayi a ransa ya ce, na ɗan yi aiki fa. Sanda ya gama ya je rungume ta, ta baya ya ce, mai fina zan tafi, ina buƙatan addu'arki. Cikin muryar shagwaba ta ce,
Allah ya kare min kai yaya. Ya ce, "Amin mai fina. Ga wannan." Ɗayar wayar shi ya bata, ya ce, "A kowane lokaci ina son jin muryanki." Cikin murnar wayar ta ce, "To my dear." Ya ce, "Zan turo miki SIM ɗinki don na cire wannan." Ta ce, "To, ka cire yanzu ma don kar a kira ka." Ya ce, "No. Ba kowa bane ya sani da wannan layin ba, amma zan karɓa, ina son jin muryarki ne a ofis." Ta juyo da jikinta gabansa, ta yi mai kiss, sannan ta kwantar da kanta akan kirjinsa. Cikin sanyin murya ta ce, "Ba na son rabuwa da kai my dear." Ya ce, "Ni ma haka." Ta janye jikinta a hankali ta ce, "Ka tafi yayana. Ka karɓi hukunci a gun masu jiranka don ba na son a ga laifinka bare wani ya ji haushinka." Ya mata kiss ya ce, "I love you, I love you, I love you." Sannan ya fita. Cikin mutuwan jiki ta zauna a gefen gado. Zazzaɓi ne ya rufe ta tun asuba, amma ta kasa gaya mai. Shi ko yana fita part ɗin Maryam yayi, amma ya ji a kulle, yayi kwankwasawar duniya amma ta ki buɗewa. Cikin rashin damuwa ya tafi abinsa. Maryam ko tana jin sassare ta ki buɗewa, don abin ya haɗe mata abu biyu ne. Jiya ta ji kukan wata da ihu, amma ta kasa sanin Nafisa ce ko ba ita ba. Ganin tunda take da Marwan bai taɓa kaiwa 9 a gida ba. Duk kwakwalwarta ta toshe, ta ja tsaki don yanzu sha'aninsu ya fara fita mata daga rai. A dabe Nafisa ta gama aikinta kamar yadda ta saba. Marwan ko ya kira ta ya fi sau nawa don kawai ya ji muryanta. A yanzu haka tana kwance ne a kujera. Zainab ta yi sallama, da sauri Nafisa ta tashi don karɓanta. Amma ina, tafiyar ta ya mata cikas. Zainab ta ƙare mata kallo ta ce, "Antinmu, ya na ganki haka?" Ta ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Na ga tafiyar ki ce wani iri." Ta sosa kai ta ce, "Ke, maruru ne ya fito min." Ta ce, "Maruru?" Ta ce, "Eh shi." Cikin tausayawa ta ce, "Sorry sis." Nafisa har da cewa yau kwana 3 kenan da fitowar shi. Ta ce, "Kin kuma sha magani?" Ta ce, "Eh, yaya ya bani." Ta ce, "To Allah ya sauwaƙe." Ta ce, "Amin." Nan suka zube kan kujera suna hirar yaushe gamu. Zainab ta ce, "Waɗannan magungunan Mummy ta ce na kawo miki, wai ki dinga sha da madara." Cikin murna ta ce, "To, amma na gode. Mummy tana so na." Ta ce, "Aikam. Aikam sai ki ta yayi gyara." Ta harare ta ce, "Gaskiya na faɗa ai." Sarai Nafisa ta san magungunan da Momi ke bata maganin mata ne. Dan akwai ranar da ta ji su Halima suna magana akan maganin matan, suna cewa ba za su taɓa wasa da shi ba don yana da amfani. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa ita ma maganin ne Momi take bata. Shi yasa sam bata yi wasa da su Shamsu ba, don ta ɗauki zancen nasu. Ba ƙaramin hira suka yi ba, bayan sun yi taɓe-taɓe da lashe-lashe Zainab ta ce, "Ina mamakin yadda hannunki ya ƙware sosai wajen girki." Ta ce, "Ban da sharri fa." Zainab ta ce, "Allah da gaske nake." Ta ce, "To na gode." Zainab ta tashi tana yafe gyalenta. Nafisa ta ce, "Ba dai tafiya ba." Ta ce, "Wallahi tafiya zan yi. Na yi da hubbina zai zo yanzu." Nafisa ta ce, "Ai direba bai zo ba." Ta ce, "Ai yau ba da direba na zo ba. Da motar ya Amar na zo." Ta ce, "Okay." Cikin bedroom ɗinta ta ja ta ce ta zaɓi abin da take so. Zainab ta ce, "Wallahi ba na son komai." Nafisa ta ɓata rai ta ce, "Babu damuwa. Na gode." Ganin da Zainab ta yi ta ɓata rai shi yasa ta ɗauki wani turare ta fito. Har mota ta raka ta, suka yi sallama cikin nishaɗi, sannan ta faɗa falon Maryam. Sannan ta koma falonta. Maryam na kallon su ta ja tsaki. Kuma lokacin Habiba ƙawarta ta shigo da motarta. Nan ran Maryam yayi fari. Habiba ta ce, "Wallahi ba ƙaramin burge ni kika yi ba." Maryam ta ce, "Ina jin shi da safiyan nan yana ƙwanƙwasa min ƙofa na share shi." Habiba ta ƙara mannewa a jikin Maryam ta ce, "Good, kin yi min daidai. Kar ki kuskura ya ganki har na tsawon sati 2." Ta ce, "Anya zan iya kuwa?" Habiba ta ce, "Za ki iya ma. Yanzu mu wata ya ko?" Maryam ta ce, "Wallahi fitinar ki ta yi yawa Habiba." Habiba ta ce, "Shegiya, ke ma fa a hannu kike." Nan suka faɗa aikinsu. To, Allah ya ganar da su da masu aikata masha'ar irinsu. Amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a shirinmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da fatan za ku taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da kuma Facebook. Muna godiya matuƙa abokan hira. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.